To fa, Abba zai ba Kwankwaso muƙami a gwamnatinsa. Rarara zai fitar da mutane 1,000 daga ƙangin talauci.
Ina sa rai in Allah yadda zan ɗauki mutum 1,000 waɗanda zan yi bakin gwargwado in ga na kyautata musu wajen ƙoƙarin canza rayuwarsu da izinin Ubangiji.
Lallai gaskiyar masu magana da suke cewa siyasar Kano sai Kano. Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP wato Abba Gida Gida zai ba wa mai gidansa wato Kwankwaso muƙami a gwamnatinsa. Kamar dai yadda kowa ya sani, a zaɓen da ya gabata na gwamnoni a jihar Kano, Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP wato yaron Kwankwaso shine wanda ya lashe zaɓen, kamar yadda hukumar zaɓe ta Najeriya wato INEC ta tabbatar da hakan. Sannan kuma sanin kowa ne a ƙiyasce zaɓen da aka yi wa Abba Gida Gida a Kano mafi akasari an yi ne saboda Kwankwaso, domin a ƙiyasce za a iya cewa kaso 90 cikin 100 na ƙuri'un da aka ba wa Abba saboda Kwankwaso ne, wato bai fi kaso 10 cikin 100 ne kacal suka zaɓi Abban ba saboda Kwankwaso ba, amma kusan kowa saboda Kwankwaso ya zaɓi Abba. To yanzu dai an yi wani juyin juyi, Abban zai ba Kwankwaso mukami a cikin gwamnatinsa da zarar an rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano. Mukamin kuma da Abba zai ba Kwankwaso shine mai ba shi shawara na musamman a ɓangaren ilimi, wato Kwankwaso zai zama mai ba gwamna shawara na musamman a fannin ilimi. Kwankwason kuma shine da kansa ya tabbatar da wannan batu cewa da zarar an rantsar da Abba a matsayin gwamnan jihar Kano shine zai zama mai ba wa gwamnan shawara na musamman a fannin ilimi domin magance matsalolin da suka sha kan ilimin a jihar Kano, a cewar Kwankwaso. Kwankwaso da ya fitar da wannan magana ne a ranar Litinin da ta gabata a lokacin da suka ziyarci unguwar Koki a Kano tare da shi da zababben gwamnan wato Abba Gida Gida da sauran jama'ar NNPP. A yayin ziyarar, Kwankwaso ya yi magana a cikin irin yanayinsa na barkwanci inda ya ce, "Don Allah cigiya nake, akwai wata makaranta ta a nan, amma na ji an ce wani ya yi gini a cikinta. To abin da nake tambaya shi ne, shi mutumin yana nan? To idan kun gan shi ku ce da shi, a madadin wahalar da na sha a nan, na ce Allah ya tsine masa albarka." Kwankwaso ya ƙara da cewa, "Ni ne mai baiwa gwamnatin Kano shawara akan harkokin ilimi, zan tabbatar an rushe ginin da aka yi a wannan makaranta ba bisa ƙa'ida ba, kuma wanda ya ginin ku ce na ce masa Allah ya tsine masa albarka." To gaskiya dai gwamnatin da za ta sauka a Kano wato ta su Ganduje da kuma wadda za ta hau wato ta su Kwankwaso ba ƙaramin dabi da sa'insa da adawa ba ne a tsakaninsu, domin waɗannan jam'iyyu guda biyu ba a ga maciji a tsakani. Duk da cewa shi ma Gandujen ya zama gwamna ne ta silar Kwankwaso, saboda kamar yadda yanzu mafi akasari aka zaɓi Abba saboda soyayyar da ake wa Kwankwaso, shi ma haka Ganduje a lokacin da ya fara zama gwamnan Kano mafi akasari ƙuri'un da ya samu ya samu ne saboda Kwankwaso, domin a lokacin Kwankwason ne gwamna, shi kuma Ganduje yana mataimaki. Sai Kwankwaso ya nemi mutanen Kano da su zaɓi Ganduje, hakan kuwa aka yi, aka yi wa Ganduje ruwan ƙuri'u ya zama gwamnan Kano. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya sha alwashin fitar da mutane har mutum 1,000 daga ƙangin talauci. Fitaccen mawaƙin siyasa na arewacin Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya bugi ƙirji kuma ya sha alwashin fitar da mutane ɗaya-ɗaya har mutum 1,000 daga rayuwar ƙunci da talauci da ake fama da ita, inda ya nemi mutane su taya shi da addu'a akan wannan ƙuduri nasa.
Ina sa rai in Allah yadda zan ɗauki mutum 1,000 waɗanda zan yi bakin gwargwado in ga na kyautata musu wajen ƙoƙarin canza rayuwarsu da izinin Ubangiji, da ikon Allah da girman Allah. Mutum 1,000 nake buƙata in Allah ya bani iko zan canza ma rayuwa daga mai buƙatar sana'a, mai buƙatar jari, da mai buƙatar gida, da wanda ke buƙatar aure, da wani abu wanda zan iya taimakawa. Insha Allah ina fatan in yi haka, kuma ina so a taya na addu'a.
To dama dai tun kafin wannan, Rarara mutum ne wanda kowa ya san shi da yawan taimakon al'umma, musamman al'ummar da suke tare da shi, domin ko motocin da ya raba wa 'yan Kannywood ma Allah ya yi yawa da su, da kuma taimakon da yake yawan bayarwa na kuɗi da kayan abinci akai-akai.
Domin ko a cikin azumin nan ma da ya gabata ya raba wa mutane kuɗaɗe da kayan abinci, duk da irin asarar da aka yi masa na ƙona masa gida da ofishinsa na tatin-tatin da kuma plaza wadda ya gina shaguna ya bayar haya, wanda wasu ɓata gari suka yi masa bayan zaɓen gwamnoni da ya gabata a Kano.
To baba, eh gashi baba, sai mu je.
Baba gashi na ina zai sama.
Masha Allah, tashar Sabuwar Mujalla tana wa Dauda Kahutu Rarara fatan alkhairi da fatan Allah ya bashi ikon cika waccan magana tasa wadda ya alwashin taimakon mutane 1000 domin ya fitar da su daga ƙangin talauci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.